Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 31. Ko kaɗan ba na ƙyamar aurenku, kuma ni wace ce da zan ƙi karɓar ƙaddara? Ka sani babu wata uwa a duniyar nan musulma da za ta ji farat ɗaya hankalinta ya kwanta idan ɗanta ya nemi auren macen da ta taɓa haihuwa a wajen aure. To amma kowa da abin da Allah ya tsara masa. Yarinyar nan kana ganin ta ka san ta fito daga gidan tarbiyya, sai ga shi tsautsayi ya faɗa mata ta tsinci kanta a irin wannan yanayin. Ba zan ƙi ta ba, don da Allah ya so da ɗaya daga cikin nawa 'ya'yan za a buga misali. Idan Asma'u matarka ce, fata na Allah ya ba ku zaman lafiya da haƙuri da juna. A take fargabarsa na ƙin amincewarta ta gushe daga zuciyarsa. Na gode Hajiya, Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah zan nemi Kawu Auwalun idan ya buƙaci na je Jiƙamshin sai na je. Ina so su zo da wuri ne. Yana tashi Bilkisu ta shigo da abincin ta ajiye a gabansa tana murmushi. Uncle, albishirinka, goro mai gadon zinari. Ta ɗan yi tsalle kamar ƙaramar yarinya, gobe Mami za ta zo. Daina zuba lemun da yake yi yayi ya ce, da gaske? Fuskarsa na nuna farin cikinsa. Hajiya ta ce, to sarkin surutu, ke da ta ce kada ki faɗa masa sai dai ya ganta kika fasa ƙwan saboda kina murna mamanki za ta zo ko? Bilkisu ta turo baki. Kai Hajiya, ni fa ba haka nake nufi ba. Kwal Ishaq ya ce, Hajiyar tawa kike turawa baki, to na mayar da goron albishir ɗin, ban ji abin da kika faɗa ba. Tashi ta yi ta bar ɗakin tana buga ƙafa yana mata dariya. Ya juya ga Hajiya cikin murna. Gara ta zo ta ga yayarta kuma ƙanwarta. Mami ita ce 'yar Hajiya Lubabatu ta biyu. Shekara 1.5 Kwal Ishaq ya bata. Ba ƙaramin shaƙuwa suka yi ba, kamar ba sako da sako ba. Komai nasu tare suke yi. Hatta zancen Asma'u ya faɗa mata. Ya samu wacce yake so amma sai ta zo Kano ko shi ya je Jos ɗin za su yi maganar sosai. Ita kanta murna da ɗoki ya ishe ta, saboda ta matsu ya yi aure. Tun bayan rabuwarsu da Badariya ba ta ƙara jin ya yi zancen mace ba sai yanzu. Washegari Litinin su Asma'u sun kwana a asibiti. Da sassafe Umar ya zo ya kai Mama gida ta yi wanka, sai ya taho da Aina'u ta taya Asma'u zama. Ko 10 ba ta yi ba suka ji sallamar Kwal Ishaq. Asma'u na jin muryarsa ta ji wani irin daɗi a ranta. Soyayyarta da Jiƙamshi kullum jinta take yi sabuwa. Cikin kakinsa yake na sojoji, ya yi kyau, ta bi shi da ido a lokacin da yake shafa kan Amatullahi da ke kwance tana bacci. Ya amsa gaisuwar Aina'u sannan ya juya yana kallon Asma'u. Saurin sunkuyar da kai ta yi tana jin kunyar tana ci gaba da yi wa Husna da ke hannunsa wasa. Bai ɗauke idonsa daga kanta ba ya ce, Aina'u, da ke ake shirin kai matar Jiƙamshi gidan wani? Aina'u ta zaro ido, wallahi babban yaya ni ma har kuka na taya ka. Ba don kada ku ga wautata ba sai na ce Asmar Amatullahi ta yi min daidai. Wani wawan dundu Asma'u ta kai mata har da harara. Aina'u ta ce, ba fa har raina na so ciwon ba, ta ɗan juya. Ka ga tana hararata ko? Kwal Ishaq ya karɓi Husna daga hannun Asma'u yana dariya. Ni ma hararki na yi a zuciya. Ya za ki ce Asma ta yi? Duk da dai na ɗauke ta a matsayin ta zo hanawa a raba Jiƙamshi da matarsa. Irin kallon da yake yi wa Asma'u yana wani lumshe ido ya sa Aina'u jin kunyar kasancewa a wurin. Sai murmushi suke yi wa juna. A ranta ta ce ba dole Yaya Asma'u ta so shi ba. Shi ko Yaya Ƙasim ba ta ga alamar ya iya nuna wa mace soyayya ba. Allah ya ba ku haƙuri. To zan faɗa wa Baba Amatullahi ta warke ko gobe Yaya Ƙasim ya kawo kuɗi. Kin ga kina jego shi ya sa nake tausayin ki. Idan aka aura mata wani ranar za ki kwana a guard room don na san addu'ar ki ce ta ci. Kwal Ishaq ya faɗa suka yi dariya. Sannan ya yi wa Asma'u alama da ta biyo shi. Sai da suka je bakin motarsa ya ce, matar Jiƙamshi, kin tashi lafiya? Ya jikin princess ɗina? Tana kallon ƙasa saboda kunyar tunowa da yacce jiya ta nuna masa tana son sa ta ce, lafiya ƙalau alhamdulillahi. Yau 'yan kunyar sun zo ne za su hana a ce min I love you? Ya ƙarashe maganar yana kwaikwayon ta. Ba ta san lokacin da ta soma dariya ba. Ya ce, jiya duk ba na cikin hayyacina ne sosai. Ni ma ban ce miki matar Jiƙamshi ina son ki ba. Amma yanzu na faɗa, zan wuce ofis sai an taso zan dawo, ko kuma bayan magrib. Ki kular min da matata da 'yata. Allah ya tsare ya ba da sa'a kuma ya kare ka daga dukkan sharri. Kasa buɗe motar yayi ya kalle ta. Matar Jiƙamshi, na'am Jiƙamshi na. Yana murmushin jin daɗi ya ce, komai naki ina son sa. Ki rinƙa yi min addu'ar nan kullum don Allah. Kuma idan za mu rabu kada ki rinƙa kira na Jiƙamshi na. Sawa kike na ji kamar kada na tafi. Ta yi dariya ta sake cewa Jiƙamshi na. Ya ɗan marairaice mata, don Allah ki bari. Ta sake buɗe baki za ta maimaita tana dariya. Ya ce, kina faɗa zan wuce wurin Umma na faɗa mata irin kalaman da kike yi min, wanda ya sa nake so a ɗaura mana aure a yau ɗin nan. Ba shiri ta rufe bakinta.
Ko dai bai faɗi hakan ba ta san zai iya kwatantawa. Ɗan gefe ta matsa ya shiga motar ya ɗago mata hannu sannan ya ja ya tafi. Ciki ta koma Aina'u tana yi mata tsiyar yacce duk su biyun yanzu ba sa iya ɓoye sirrin zukatansu a gaban juna. Sai 12 su Umma suka zo ita da Hajja da Mama. A nan suka yini don likita ya ce sallama sai gobe, idan numfashin Amatullahi ya daidaita yadda ake so. Daga wurin aiki gida Kwal Ishaq ya wuce, ba zai iya zuwa wurin Asma'u ba, sai ya yi wanka ya canza kaya. Idan Mami ta iso kuma su je da ita da su Hajiya. Tun a waje ya ga motoci a cikin gidan na ƙannensa da wata da yake tunanin a cikinta aka kawo Mami. Hakan ya ba shi tabbacin yau duk sun zo a tare. Mara motar dama ɗaya ce mai bin Auta. Daɗi ya ji saboda yawanci suna zuwa ne kafin ya taso aiki, ba su fiye haɗuwa ba. Ya shiga falon ya ji shiru sai daga ɗakin Hajiya ya ji ana magana ana ɗaga murya. Ƙarasawa ya ƙofar ɗakin ya tsaya yana karewa 'yan uwansa kallo. Mami ke bin sa sai Ismail, Ɗahiru, Safiya da Auta Musaddiq. Mami ce take magana cikin matsanancin ɓacin rai har da hawaye a idonta. Wallahi tallahi Hajiya ba za mu yarda Yaya ya ɓata mana suna ba. Ismail ya ce meye na rantsuwa Mami? Ke ma kin san babu mai zuwa cikin su kawu nema masa aurenta. Idan ba ki san karuwa ba ce yarinyar ni. Tsawa mai ƙarfi Kwal Ishaq ya daka masa. Duk sai da suka razana don sun san halinsa sarai. Ƙirjinsa ke bugu da sauri da sauri saboda ɓacin rai. Ko da wasa kada ka ƙara kuskuren kiranta da wannan sunan. Safiya ta ce a yi haƙuri yaya, Sayyada za mu kira ta ko Ustaziya? Dariya suka yi dukansu, banda Hajiya ta sha kunu. Ban tara ku a nan don ku zagi Asma'u ba, yarinyar nan ƙaddara ce ta faɗa mata wacce babu wanda ta wuce ta a cikinku. Kuma ni ba amincewarku na nema ba, na dai faɗa muku tana da 'ya ne saboda ba na son ƙananan zance nan gaba. Musaddiq ya ce haba Hajiya, wannan ai ba zancen da ya kamata yaya ya zo da shi ba ne ki karɓa. 'Yar shege da uwarta ba za su samu karɓuwa ba a danginmu. Kwal Ishaq ya yi kansa ya cakumi wuyansa yana huci. Musaddiq sai kakari yake yi don wahala. Hajiya tana ta cewa ya sake shi amma ya ƙi. Cikin zafin rai ya ce Musaddiq kada ka kai ni bango. Dukkan ku nan babu zaman wanda nake yi idan na aure ta don Allah kada wanda ya zo gidana. Dama waye zai zo? Safiya ta faɗa cikin tsiwa. Ya juyo kamar ya mare ta. Daga nan suka tarar wa yayansu ana ta musayar magana. Hajiya ta ji babu daɗi saboda yaranta akwai haɗin kai. Yau ɗaya sai faɗa wa juna magana suke yi akan Asma'u. Ita da ta yi laifi shekarun baya amma a yau sanadiyyar wannan kuskuren 'yan uwa duka mai gidanta suna faɗa. Kwal Ishaq ya ce an faɗa muku duk matar da ta haihu ko ta yi ciki a waje karuwa ce jikinta ta sayar. Yaya ka faɗa mana gaskiya fyaɗe aka mata ko me? Ni wallahi gara ka auri gurguwa da wannan yarinyar. Ƙila ma asiri ta yi maka. Duk ka kasa fahimtar mu cewar Mami. Yau duka 'yan uwan nasu haushinsu yake ji. Ba fyaɗe aka yi mata ba Mami, idan su ba su fahimce ni ba ya kamata a ce kin gane inda na dosa. Tausayinta kake ji? Ɗahiru ya tambaya. Ina jin tausayin Asma'u saboda irin wannan abubuwan naku ma tun farko ta ƙi amincewa da aure. Amma ba don tausayi zan aure ta ba, son ta nake yi. So you all should better learn to live with that. Wai yaya da kake maganar nan, hala ka manta cewa ba ka haihuwa. Ismail ne ya yi maganar wacce ta sa kowa ya yi shiru. Hatta Kwal Ishaq jikinsa ya yi matuƙar sanyi. Hajiya ta taso rai a ɓace. Ismail wace irin magana ce wannan? Ɗan uwan naka kake faɗa magana haka? Ta ɗaga hannu za ta mare shi Kwal Ishaq ya riƙe hannun idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. A sanyaye yake magana. Hajiya gaskiya ya faɗa, lokaci ɗaya na manta ina da larura har nake tunanin yin aure. Ya kalli ƙannensa ɗaya bayan ɗaya, insha Allah daga yau na bar zancen auren Asma'u. Ismail na gode da ka tuna min da waye Ishaq. Ni mutum ne da Allah ya tsara wa yin rayuwa ba tare da na ga nawa ɗin ba. Alhamdulillahi tunda duk kuna da yara ba zan ce na rasa gaba ɗaya ba. Allah ya yi musu albarka, bari na shiga na yi wanka zafi nake ji. Hankali a tashe Ismail ya ce yaya kada ka damu ka san gaskiya ɗaci gare ta. Na ɗan lokaci idan ta yi aure zan manta da ita insha Allah. Fata na Allah ya tabbatar da aurenta da Kasim ko wanda ya fi shi alkhairi a gare ta. Yana fita ya ci karo da Bilkisu. Hawaye take yi sosai ga tire ɗin abinci a hannunta. Tana jin shigowarsa ta je ta haɗa masa abinci don ta san tunda su Mami suka zo ba zai fito da wuri ba. Duk zantuttukansu ta ji komai. Ganinsa bai sa ta tsorata ta bar wurin ba. Shi ma bai yi mata magana ba ya wuce abinsa. Tana nan tsaye ta ji Hajiya ta ce kun ba ni kunya da mamaki. Ban taɓa zaton za ku iya juya wa ɗan uwanku baya ba. Ina cewa Asma'u tana da ‘ya kuka hau surutu babu wanda ya tambayi garin yaya ta yi cikin kafin aure. Cikin natsuwa ta ba su labarin Asma'u kamar yacce ta ji kuma ta gani. Safiya uwar tsiwa sai ta fara kuka. Mun shiga uku, Hajiya ku ji wata muguwar ƙaddara.
Allah sarki, Mami ko cewa ta yi. Duk da haka Hajiya ai ba mu tabbatar da cewa a garuruwan da ta zauna ba ta taɓa karuwanci ba. Ni ma ta bani tausayi amma a bar maganar aure tun da ya fasa shi ma. Kin san shi baya magana biyu. Suna ta magana akan halin da Asma'u ta tsinci kanta wanda ya girgiza tunaninsu ya kuma ba su tausayi. A ce har rubutun cikin waya ya isa ya sa mutum aikata zina, abin da ban tsoro da firgici. Saboda babu wanda ya isa ya tsere wa ƙaddara, sai dai komai akwai sila. Hajiya Lubabatu ta ce, tunda za ta je dubo Amatullahi tana so dukkansu su yi mata rakiya. Kukan Bilkisu suka ji, Hajiya ta tashi da kanta. Sai dai kafin ta fito Bilkisu ta koma ɗakinta tana kuka. Ba ta taɓa sanin wannan labarin ba. A iya tunaninta baban Amatullahi ya rasu ne ko ya saki Asma'u. Tsoro ne ya kama ta saboda akwai wani saurayinta da suke chatting a Facebook. A hankali ya fara sako mata zantukan banza. Tun ba ta amsawa har ta ɗan fara sakewa yanzu. Wai har ya iya tambayar ta ta kwatanta masa kayan baccinta da daddare. Ta yi saurin dafa ƙirji. Yanzu idan da abin ya yi nisa ƙila ita ma ta shiga sahun masu ba wa samari jiki. Kuka take sosai tana tausaya wa Asma'u kuma har ranta tana fatan Uncle Ishaq ya aure ta ko don ya rufa wa rayuwarta asiri. Sabon saurayin da suke ɗan satar kallon juna da shi ta kira a waya tana shashshekar kuka. Lambar ma a wayar Uncle ta ɗauka ba tare da saninsa ba. Da sallamarsa ya ɗauka cikin muryar da ta dashe da kuka ta ce, "Yassar ne?"
Mamaki ne ya kama Yassar, kamar ya san muryar amma ba shi da tabbas. Da wa nake magana don Allah? Bilkisu ce. Tsorata ya shi ma yana neman lambar ta amma yanzu da ta kira shi da alamun kuka sai ya ji hankalinsa ya tashi. Bilkisu, mai ya faru? To me kuma za ta ce masa? Tausayin kawunta take yi amma tana tsoron yi masa shishshigi. Uncle Ishaq yana da daɗin sha'ani amma babu mai son ganin ɓacin ransa. Fasa maganar ta yi na son ta roƙe shi ya lallaɓa yayarsa kada ta ƙi uncle ɗinta, ta ce babu komai. An jima za mu zo duba Amatullahi. Ta yi masa sallama ta ajiye wayar. A ransa ya san don za su zo ba shi ne dalilin kiran ba. Tashi ya shirya ya tafi asibitin. Zai jira su zo ya samu damar tambayar ta. Ko dai ta lura da yawan kallonta da yake yi ne? Ya yi murmushi. Tun zuwansa gidansu na farko ranar da kare ya biyo Asma'u ya fara jin wani abu game da Bilkisu. Sai dai duk hayaniya ta Yassar bai taɓa yin budurwa ba, ta nan ɓangaren tsoro no da shi kamar farar kura. Kwal Ishaq na shiga ɗakin sai ya faɗa kan gado ko takalmi bai tsaya cirewa ba. Kansa ne yake wani irin ciwo kamar ana buga masa ƙusa. Ga zuciyarsa ta gama tafasa da ɓacin rai. Wai yau shi ne ƙannensa har da Musaddiƙ ɗan ƙaramin cikinsu suke faɗa masa magana son ransu. A gidansu akwai tsari na girmama na gaba sosai. Sun tashi da so da ƙaunar juna. Larurar kowa tare suke haɗuwa su yi maganinta. 'Ya'yan Ismail biyar duka maza, ƙaramin ma bai shekara ba. Amma saboda yacce suke ba shi girma duk shi yake saka wa yaran suna. Haka yaran Ɗahiru guda uku. Gidansu gwanin sha'awa ba ka ce babansu ya daɗe da rasuwa ba. Amma yau akan auren Asma'u duk sun tura wani girmamawa da shaƙuwa, kowa ya faɗi son ransa. Da a kanta kaɗai suka tsaya ya tabbatar da har yanzu yana ɗakin suna cacar baki. Sai ga shi saboda irin rayuwar Asma'u ta baya har gori Ismail ya masa. Gori da abin da ya fi so a rayuwarsa, haihuwa. Shi da kullum yake ƙwatarwa da 'ya'yansa hankali. Kafin rabuwarsa da Badariya ma yaransa biyu manya a wurinsa suke. Ɗumi ya ji a idonsa, ya yi saurin mayar da hawayen da ke neman zubo masa. Duniya ta Allah ce kuma ba wurin tabbata bayi ba ne. Da a ce babu lahira sai ya ce rayuwar Asma'u ta wuce abin da ake gudu. Domin komai daren daɗewa sai an ambace ta ko 'yarta a matsayin mazinaciya ko 'yar zina. Ya tabbatar ko shugabar malaman duniya Asma'u ta zama sai ka ji mutane suna cewa wance kamar ba ita ce ta yi cikin shege ba. Ji yacce take nuna mana ita ta Allah ce kamar ba mu san tarihinta ba. Amatullahi kuwa ita ma ba za ta tsira ba. Komai kyawun rayuwarta sai an ce ka ga wance kamar ba shegiya mara uba ba. Wance fa da kuke gani babu aure aka haife ta. Irin haka da maganganun da suka fi su zafi mutane za su faɗa a kansu. Babu ruwan kowa da yaya tsakaninsu yake da Allah. Shin ta tuba ko kuwa zina ta zama mugun tabo mara gogewa? Tashi ya yi ya zauna tare da ɗaga hannuwansa sama. Hawayen da baya son yi ne suka zubo masa. Ya Allah ka karɓi tuban baiwarka Asma'u da sauran al'umma da suke cikin hali irin nata. Allah ka ba su rayuwa mai albarka su ji daɗin tuban da suka yi bisa laifukansu. Ya Allah ka ba ta miji nagari wanda zai zame mata alkhairi kuma mai wanke mata ɓacin rai da ba za ta taɓa daina fuskanta ba a dalilin kuskurenta na baya. Ya Allah ka kare mu da sauran musulmai daga faɗawa alfasha kowace iri ce, amin. Sai yanzu ya ji sauƙin ƙuncin zuciyarsa. Ya tashi zai yi wanka kafin a kira magariba. Abu ɗaya ne a ransa yanzu shi ne haƙuri da Asma'u da zai yi.
Ba ƙaramin so yake mata ba, dole ya bar ta ta auri wanda za ta iya haihuwa da shi. Zafin soyayya ya rufe masa ido, har ya manta.
Amma mene ne tabbacinmu na cewa shi Ƙasim yana haihuwa ko ita Asma'u za ta sake haihuwa? A zahiri na fi son ta da Ƙasim saboda kusancinsu da Abubakar. Gani zan yi kamar ɗana ne ya aure ta, sai dai kuma ba na son mu saka son zuciya a cikin al'amarin nan. Tana gida ne yanzu? A'a, tare suka fita da su Hajjo, Garzali ya ba shi amsa. Idan ta dawo ka ce ina neman ta jibi bayan azahar insha Allah. Zan je ɗaurin aure ne gobe Gashuwa, tambayar ta zan yi don kada abin ya zo da ɗaukar alhaki. Wanda ta zaɓa sai mu duba mu kuma mu ga dacewar hakan. Aure ai ba a yi masa garaje, rashin ƙarasa karɓar kuɗin wancan karon ma daga Allah ne. Shi kenan Alhaji, Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Daga nan suka yi sallama Kawu Garzali ya tashi ya tafi. Inna mahaifiyar Ƙasim ce ta saka shi a gaba suna magana a kan aurensa. Baffanka ya ce sun yi magana da Alhaji Adamu ya ce a ɗan ƙara musu lokaci za su sanar da ranar da za a je kai kuɗi. Eh, mun yi maganar dama Asma'u na ce ta faɗa musu da farko, to ashe ma Baffa ya kira shi. Rai a ɓace Inna ta ce yanzu ita Asma'un har sai an buƙaci lokaci kafin a ce an yarda a kai kuɗin. Na ga dai ita ce ma mai abin bincike a kanta. Yarinyar da ta bar gidansu tsawon shekara 5. Murmushi kawai ya Inna ba ta son auren nan. Na san duk irin yacce zai yi mata bayani ta ce su rayuwarsu ba irin ta birni ba ce. A nan duk wanda ya ji Asma'u tana da 'ya sai ya tambaya mijinta rasuwa ya yi ko sakinta ya yi. Wasu ma su yi ta cewa mai zai sa Ƙasim ya fara da auren bazawara. Babu yacce za a yi su ɓoye gaskiyar lamari. Wasu ma sun daɗe da sanin rasuwar abokin Ƙasim da cikin da ya yi wa budurwarsa. Gulma da ƙananan maganganu sai yawo suke yi. Ko kaɗan Inna ba ta jin daɗin hakan duk da tana ƙoƙarin yi wa Malam biyayya ta nuna ta amince da auren. Sai an yi magana ka yi ta murmushi kamar wani bazawari. Ya dai kamata kafin komai ya kankama ku je a yi mata gwajin 'yan cututtukan nan na zamani musamman ƙanjamau. Inna ba fa karuwanci ta je ta yi ba, aikin asibiti ta yi duk tsawon lokacin nan. Ta a baki ta yi, haka dai ta faɗa muku, ko kuma kuka hau kuka zauna. Mace babu mai kwaɓarta ai sai ta miƙe ƙafa. Ni dai ba wani abu na ce ba, a yi mata gwaji ko don taka lafiyar. Gurɓacewa ce dai ka gama gurɓata mana dangi, ko me kuka haifa nan gaba sai an ce yayarsu shegiya ce. Har ransa Ƙasim bai ji daɗi ba. Innarsa ta lura da yacce ya haɗa rai ta yi murmushi. Baba kenan, kada ka ɗauke ni muguwar uwa wacce ba ta son ɗanta ya yi aikin neman lada. Duk wata uwa komai shaiɗancin ɗanta tana son ya auri mace ta gari. Abubuwan da ka ga suna ta faruwa da yarinyar nan kaɗan ne daga abin da ake gudu a zina. Ba na muku fata, amma wata rana idan kun yi aure za ta iya yin abu da zuciya ɗaya. Amma saboda sanin da kai na rayuwarta ta baya kawai sai shaiɗan ya kitsa maka zargi ka hau kai ka zauna. Karuwai da yawa sun yi aure, wasu ma a gidan mijin suke sheƙe ayarsu. An sani, amma da yake aure rai gare shi sai ka ga ba a sake su ba. Ka san halina ba na ɓoye abin da yake raina. Idan ka auri Asma'u ka yi mata halacci kuma ka riƙe amanar abokinka, ka gyara abin da ya ɓata. Sai dai ba zan fasa nanata maka ba ina so ka ƙara aure a gaba. Duk maganar Inna ya san gaskiya ne, idan Asma'u za ta taɓa mantawa da juyin da rayuwarta ta samu sai dai idan an goge wannan baƙar ranar da ta yi sanadiyyar tarwatsa mata rayuwa. Akwai wacce kike so na aura ne? Da niyyata ba zan ƙara aure ba bayan ta. Yau ɗan nan ka san me gobe za ta haifar ne da za ka ce haka? Zaɓin wata matar yana daga gare ka don kada a samu matsala nan gaba ka ce ni ce na zaɓo matar. Bari na shiga wurin malam na ga la'asar ta kusa. Da Inna ta tashi Ƙasim dogon tunani ya zauna yi game da auren Asma'u da ya takura wa kansa lallai sai ya yi. Burinsa ya kyautata wa rayuwarta ba ya zama sanadiyyar ƙunci da ɓacin ranta ba. A yadda ya fahimci hirarta da Kwal Isa kwanakin baya ba ƙaramin so suke yi wa juna ba. Addu'a ya rinƙa karantowa a zuciyarsa. Ya Allah na sani ina daga cikin mutanen da suka ɓata Asma'u da Abubakar rayuwa. Allah ka yafe mana baki ɗaya ka zaɓa mata miji na gari tsakanina da Ishaq. Idan aurenta ba alkhairi ba ne ba gare mu ka kai ta gidan da za a so ta domin ka. Tashi ya yi shirin masallaci, yana ganin janyewa kawai zai yi amma zai tsaya mata sosai idan ta tashi aure. Dole mijin da za ta aura ya kasance mutum da za a iya yarda da shi mai amana shi kaɗai ya murmushi da ya tuno irin kalaman da Kwalisa yake faɗa wa Asma'u. Dole ta so shi ma. Shi kam ya manta rabonsa da tsara mace irin haka. Tun zamanin yana Ƙasim mai shafa 'yan mata. Rayuwar Abubakar ta sa duk tunanin soyayya ya fice masa a rai. Ƙila har da rashin wannan ya sa Asma'u ba ta sauraron shi sosai. Mata da son soyayya kuma. Hajiya Lubabatu ke famar fifita an ɗauke wuta saboda hadarin da ya haɗu. Ta kira Bilkisu da ke zaune wurin taga tana ganin haske tana karanta littafinta na makaranta saboda test da za ta yi washegari. Bilkisu, ina babanki ne? Na zata ya dawo amma na ji shi shiru tun ɗazu. Ya dawo Hajiya, na kai masa abinci ma.
Duba min ki ga me yake yi a ciki tun ɗazu, kwanakin nan sai ka ce wata amarya ba shi da aiki sai zaman ɗaki. Dariya Bilkisu ta yi, Hajiya ita amarya zaman ɗaki take yi? Ban sani ba, wuce ki duba ga magariba ta kawo kai. Da sallama Bilkisu ta shiga ɗakin, duhu ta gani duk labulayen a sauke ga zafi. Daga kan gado ta hango shi a kwance ya riƙe kansa, saurin ƙarasawa ta yi bakin gadon. Uncle Ishaq ta kira shi a hankali. Da ƙyar Ishaq ya iya buɗe idanuwansa, kansa ke masa wani azababben ciwo kamar zai tsage. Kwana 3 kenan yana fama amma na yau ya fi tsanani. Uncle, baka da lafiya ne? Bari na faɗa wa Hajiya. Ta tashi za ta fita wayarsa ta yi ringing. Ba ta yi niyyar ɗauka ba sai da ya ce, ɗauki wayar nan, Safiya ce take kira tun ɗazu. Idan kin amsa ki kashe ta kawai. Ga ɗayar can a kusa da TV ita ma ki kashe. Muryarsa da ƙyar take fita, hankalin Bilkisu a tashe ta ɗauki wayar ta fita. Karawa ta yi a kunnenta ta ce, Anty Safiya ba shi da lafiya uncle ɗin, kamar ciwon kan nan da yake na ɓari. Gaban Asma'u ne ya mugun faɗuwa, baki na rawa ta ce, Bilkisu ni ce Asma'u, tun yaushe ne ba shi da lafiyar? Dan sauke wayar Bilkisu ta yi daga kunnenta ta duba sunan. MG ta gani, wanda ta gane yana nufin matar Jiƙamshi, saboda ta taɓa ji uncle ɗin nata ya faɗa. Anty Asma'u yi haƙuri ban san ke ce ba, yanzu na shiga ɗakinsa na gan shi a kwance. Zan faɗa wa Hajiya ne ko za a kai shi asibiti, dama yana yi idan baya samun hutu sosai. Idanuwanta har sun ciko da ƙwalla, duk abin da ta yi niyyar faɗa masa na ɓacin rai tuni ta manta. Sake riƙe wayar ta yi da kyau ta ce, Bilkisu don Allah ki kai masa wayar kin ji. Ta san baya son komai idan yana wannan ciwon kan musamman surutu, amma kuma ba za ta iya cewa Asma'u a'a ba. Juyawa ta yi ta koma ɗakin, yana nan inda ta bar shi a kwance, ta ɗan kara wayar a kunnensa ta yi saurin fita kafin ya yi mata faɗa. Asma'u ji ta yi kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta tare da shi. Allah sarki Jiƙamshinta. Ashe ba shi da lafiya shi ya sa kwana 2 ta daina jin sa. Haushin kanta ta ji da har da ta yi niyyar nuna masa fushinta saboda baya kiranta kuma bai je gidansu ba. Yanayin canjin numfashin da take iya ji ya sa ta gane an ba shi wayar. Mamakin ƙarfin halin Bilkisu yake da ta kawo masa a halin da yake ciki. Bari ya warke za ta faɗa musu. Rashin Asma'u ya sa shi shiga damuwa sai ya yi ta daɗewa wurin aiki. Hakan ya tayar masa da ciwon kai. Sai kuma ga text da ta yi tana faɗa masa yacce suka yi da Ƙasim a kan za su sake turowa. Tsabar kishi ne da rashin sanin mai ya kamata ya yi ya ƙara kwantar da shi. Kamar ba soja ba ya kasa daurewa zuciyarsa ya je ya faɗa mata ya janye. Daina kiranta a waya ɗin ma ba ƙaramin juriya ya yi ba. Muryarta mai sanyi ya ji ta ce, Jiƙamshi na mai ya same ka? Bugawa zuciyarsa ta yi da ƙarfi da ya ji muryarta babu zato babu tsammani. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba ya ratsa shi, har ya ɗan manta da ciwon kan na 'yan daƙiƙu. Bai iya ce mata komai ba sai manna wayar da ya sake a kunnensa. Ita kuma ta sake ruɗewa ko ciwon ya yi tsanani ne. Jiƙamshina ni ce matarka ce, ka yi min magana don Allah. Shirun da ta ci gaba da ji ne ya saka ta kuka, dama kullum haka take kamar tana jiran ƙiris. Kukan nata murmushi ya saka shi babu shiri. Idon kuka kenan ya faɗa a ransa kamar yacce ya ji a gidansu. It's okay ki daina kukan. Cikin shagwaɓa ta ce, ka ji sauƙi? Ina da ina ke yi maka ciwo? Me yasa baka faɗa min ba kawai na ji ka shiru? Ta so saka shi dariya yacce yake jin muryarta a hankali. Amma tana rawa alamun kukan nata bai ƙare ba. I miss you too, ta ji ya ce a wahale saboda ciwon. Duk wannan tambayoyin na san abin da kike son cewa kenan kin yi missing ɗina, but I miss you more matar Jiƙamshi, kin hana Ishaq sukuni. Jin kanta take kamar an yi mata wani babban albishir da ta ji muryarsa har ya fara tsokana ya ce Saba. Ta ƙara kashe murya, ni ma ka hana ni har ɗan wuya na yi ka sa na ji ina ƙara na fasa faɗa. Sautin dariyarsa ta ji, dama Asma'u ce ciwon kuma ita ce maganin. Ajiyar zuciya yana gyara kwanciya. Yanzu ina kwance babu lafiya ma sai kin ja min rai, ki tausaya wa patient. Ka sha magani ne? No, muryarki kaɗai ta ishe ni magani. Yau ki shirya za mu yi ta waya har sai kunnenki ya gaji. Kamar yana gabanta ta yi ɗan fari da ido, ba na fatan gajiya da kai Jiƙamshi na baban Ama da ƙannenta. Ya ji daɗin furucinta amma kalmar ƙarshe ta dawo masa da tunanin da yake addabar zuciyarsa. Matar Jiƙamshi, ina son ganin ki, akwai magana mai muhimmanci da za mu yi, kin ji? Tunanin maganar aurensu ne ya zo mata ta ce, to Allah ya kai mu, ka bari sai ka ji sauƙi sosai. Dama duk na damu ne da na ji ka shiru. Ki kular min da kanki, ya iya cewa zuciyarsa babu daɗi ya ajiye wayar. Motsi ya ji a wurin ƙofa ya juya, Hajiya ce a tsaye bai san tun yaushe take a wurin ba. Abin mamaki sai ya ji ‘yar kunya kaɗan ba da yawa ba. Ita ma basarwa ta yi ta shigo ciki kamar ba ta ji komai ba. Za ka je asibitin ko ka ji sauƙi? Ni a yadda Bilkisu ta faɗa min na zata ciwon sosai ya kama ka. Sosai ne mana Hajiya, kamar kan zai tsage haka nake ji. Ta yi ɗan murmushi, kai ai na ga kamar ka samu magani. Dariya ta bashi ya tashi zai yi alwala.
Fita ta ce idan an yi magariba lallai ya je asibiti don ta san ciwon kan baya masa da wasa. Bayan isha'i Asma'u da Amatullahi suna gwada sabon ɗinkin su da Yassar ya karɓo musu ta ji waya. Ringiton ɗin Jiƙamshi daban yake, shi ya sa ta gane shi. Da fara'a ta ɗauka don tun wayarsu ta ɗazu hatta su Umma sun ga canji a tare da ita. Kafin ta yi magana ya ce, "Fito ina jiran ki." Har wani faɗuwar gaba ta ji, ta yi kewarsa sosai amma tana jin kunyar haɗa ido da shi kuma. A waya ta iya nuna masa soyayya, sai an haɗu bakin ya mutu. Ga mamakin zuwansa shi da ba shi da lafiya. Amatullahi ta tura wurin Yassar ta ce ta faɗa masa su je babanta ya zo. Ita kuma ta zauna ta gyara fuskarta ta samu mayafi ta yafa. Sannan ta je ta faɗa wa Umma. Addu'a ta yi mata ta ce ta gaishe shi. Da ta fita Umma ta ce ashe ga dalilin sauyin da ta gani a tare da ita. Allah ya yi mata zaɓi mafi alkhairi, mai son naka dole ka so shi. Tun da ta fito daga cikin gidan yake kallon ta. Samun kansa ya da yin godiya ga Allah da ya haɗa jininsa da Asma'u. Yarinyar akwai natsuwa da kamala, tana buƙatar miji na gari saboda samun ingantacciyar rayuwa da natsuwar zuciya. Idan aka yi la'akari da ƙaddarar da ta faɗa mata kuma tana burge shi saboda ta karɓi jarabawarta hannu biyu. Har ta iso wurin da yake zaune a gefen mota shi da Yassar da Amatullahi, kanta na ƙasa tana murmushi. Da sallama ta ƙaraso ta ɗan rusuna ta gaishe shi. Ya amsa yana kare mata kallo. Ta yi kyau sosai, shi kuma ta lura ya ɗan faɗa. Yassar, ka shigo da shi falo. Ya ce, "Ki ji man mata, ni gurgu ne?" Ita da Yassar suka yi dariya sannan suka koma falon. Da ƙyar Yassar ya yi wa Amatullahi wayo suka shige ciki. Daga inda take zaune Asma'u ta ɗan ɗago kai suka haɗa ido da Jiƙamshi. Ƙaruwa son ta yake yi a zuciyarsa amma dole ya yi abin da ya kawo shi. Tattaro duk natsuwarsa ya yi ya ce.
Ta ƙagu sosai ta ji abin da zai faɗa, shi kuma nauyin maganar yake ji. Idan ya faɗa shi kenan ya yi musu katanga daga wannan lokacin. Ganin babu amfani ya yi ta jin abin ya sa ya ce, "Ban da sunan matata ta fari ba ki san komai game da ita ba ko?" Asma'u ta ɗan turo baki kishi na cinta duk da bata san matar ba. "Ni sunan matar naka ma na manta. Kawai ka zo bayan sama da sati ɗaya ka fara min da hirarta." Yacce take haɗa rai ya ba shi dariya. Ya gyaɗa kai, "Kishi gare ki haka, mun daɗe da rabuwa fa har ma ta yi aure." "To ai kai ne, sai ka rasa hirar da za ka yi sai tata." Ya gyara zama tare da harɗe ƙafafuwansa. "Saboda abin da zan faɗa miki yana da alaƙa da ita. Ina so ki saurare ni da kyau ki fahimci abin da zan faɗa miki." Hankalin Asma'u ya fara tashi, wani abu ne ya ɗarsu a zuciyarta ta soma hawaye babu shiri ta ce, cikin muryar mai rauni, "Ba ma sai ka ce komai ba, na gane abin da kake son faɗa. Aurenta ya mutu za ka mayar da ita ko? Babu komai, zan iya zama da kishiya, don Allah kwatanta adalci a tsakaninmu." Ta ƙare tana jan majina. Kwal Ishaq bai san lokacin da dariya ta suɓuce masa ba. Ita kuwa Asma'u ta yi kicin-kicin da fuska. Hankici ya ɗauko daga aljihun wandonsa ya ba ta, "Kin ci sunanki idon kuka. Daga fara magana ji yacce fuskarki ta kumbura. Ai dai kya bari na faɗi abin da ya kawo ni kafin ki soma zubar da hawaye. Mata na gidan mijinta za ki kashe mata aure da baki." Ɗan sanyi ta ji a ranta, ƙila ba abin da zai faɗa ba kenan. Har ta yi murmushi sai kuma wani tunanin ya zo mata, maganar aurenmu ne. Ya ɗaga kai yana kallon ta, tausayinta yake ji sosai a ransa. Murmushi ta yi mai ciwo, "Hajiya ba ta amince ka aure ni ba ko? Dama na yi tunanin haka za ta faru. Ba kowace uwa ba ce za ta iya daure zuciyarta ta bari ɗanta ya auri mace irina. Ko ni ce ƙila na yi sama da haka ma. Abin da ka yi mana na kyautatawa Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai wallahi, ko a haka ma na gode wa Allah da ya haɗa ni da kai. Har ka nuna min so ka zama cikin masu nuna min na ƙara haƙuri da ƙaddarar rayuwa." Hawaye ke zubo mata tana magana ba ta ko tunanin tare shi. Ɗago kansa ya yi daga cikin kujerar ya ɗan matso gaba. "Ya salam. Matar Jiƙamshi haka kike? Lokaci ɗaya duk kin rikita kanki, kada ki ɗauki alhakin Hajiyata, wallahi ta amince da aurenmu." Jikinta duk da haka a sanyaye yake ta ce, "Sauran 'yan uwanka ne ba su amince ba?" "A duniyar nan Hajiya ce kaɗai za ta hana ni aurenki na hannu, banda ita babu wanda ya isa. Yara ƙanana ake yi wa haka ba ni ba. Kamata kowa ya san ina da hankalin da zan san abin da ya dace da rayuwata. Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan faɗa. Kamar yacce na fara magana kafin ki katse ni da ɗan bakin nan naki mai bani sha'awa." Ya faɗa yana kashe mata ido. Kunya ta ji sosai har da rufe fuska da hannuwanta. Ya yi murmushi ya ci gaba da magana. "Na taɓa aure shekarunmu 11 da Badar babu haihuwa. Mun je asibitoci da dama ana cewa ba mu da matsala. Har maganin gargajiya mun sha, daga ƙarshe mahaifiyarta ta sa na sake ta. Kuma cikin ikon Allah a shekarar da ta yi aure ta haihu." Asma'u ta ɗan girgiza kanta, "Allah sarki, dama haihuwa ta Allah ce, wani baya haihuwar ɗan wani." Kallonta yake da mamaki kamar bata fuskanci inda ya dosa ba. "Haihuwar Badar ya tabbatar min da inda matsalar take, matar Jiƙamshi, ba na haihuwa.
Saboda haka ki yi haƙuri da na ɓata miki lokaci, amma na janye maganar aure a tsakaninmu. Tamkar wacce aka watsa wa ruwan zafi haka ta ji saukar maganarsa ta ƙarshe. Shiru ta yi na ɗan lokaci yana ta kallon ta, yana jiran ta fara kuka, sai ya ga idanuwanta ko alamar hawaye babu, banda wanda ta zubar ɗazu. Shirunta tsorata shi ya ce, ki ce wani abu mana. Murmushi take yi kamar bata ji abin da ya faɗa ba ma. Ji ƙamshi na. Jiran amsar ta yake ya nuna masa ɓacin rai da bai taɓa mata ba tun da wuri. To masu saurare, bari mu dakata.